Wannan Nabriskan taimako da irin jibanta al'amarinsa da aka yi a cikin jam'iyyar APC, ko ni Ɗayar Mai Wuddadu ga tela ina da ita, na ga ta a hannuna, wanda naira miliyan 5 ta shiga akawun ɗin Mustapha wanda aka sa masa Badamasi Mustapha na Briska Sterling Bank. Aikin da aka ce da aka sa wannan naira miliyan 5 ɗin, ya yi abin da aka ce. Sannan
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole.
Ina miƙa godiya ta musamman ga Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, bisa ƙin yin hoto da ya yi da Naburiska a garin birnin Madina a wannan watan na Ramadana da muka je a garin wannan gari mai albarka. Tabbas shi Abba Kabir Yusuf ya nuna duniya cewar ya san darajar kansa, ya nuna duniya a wannan ya san mutuncin kansa, ya nuna duniya cewar irin waɗanda ba su da yadda da Allah kuma ba su san me Allah yake faɗa a cikin Suratul Maryam ba, baya tare da su. Wannan ya ba da sha'awa har ta kai daga dawo wannan tawa na ce bari in zo in gode wa Abba Kabir Yusuf da ya ƙi hoto da Naburiska. Abin dariya, abin mamaki ga irin mutanen da suke kirarin kansa su 'yan Kwankwasiya ne, waɗanda suke ɗaukan hoton ko Naburiska ko bidiyonsa in yayi suna sharing ko suna sawa. Wallahi wallahi Naburiska ba masoyin Abba Kabir Yusuf bane. Wallahi wallahi Naburiska ba masoyin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bane, domin Ali Ibrahim lakabin Shonikan, jagoran jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Kabo, a gaban mu so motoci ake branding ɗinsa za a bama za a yaƙin neman zaɓen Abba Kabir Yusuf. Ya kalli wannan motocin ya ce wahalar da kansa yake, domin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso su suka san shi, sai dai ka bi shi kawai ka zama bawa ka bauta masa, bai san darajar ka, bai san mutuncinka ba. Wanda wannan Nabriskan taimako da irin jibanta al'amarinsa da aka yi a cikin jam'iyyar APC, ko ni Ɗayar Mai Wuddadu ga tela wanda sai da na sa masa naira miliyan 5, ko ni Ɗayar Mai Wuddadu ga tela ina da ita, na ga ta a hannuna, wanda naira miliyan 5 ta shiga akawun ɗin Mustapha wanda aka sa masa Badamasi Mustapha na Briska Sterling Bank, aka sa masa naira miliyan 5. Da aka sai zo ya jawabi me ya ka aka sa masa wannan miliyan 5 ɗin, aikin da aka ce da aka sa wannan naira miliyan 5 ɗin ya yi abin da aka ce. Sannan ina kuɗi da Murtala Sule Galadiman Garo yake ɗauka ya bashi da zimmar za a je ziyartar makabartu da asibitoci, wanda aka yi kilanin cewar duk wata ana iya bashi naira miliyan 6, miliyan 9, wanda wannan makabartar tun da aka fara ba a je kowace makabarta ba sai makabartar Ɗan Dolo, aka kai mata wulbaro guda ɗaya da tebura guda biyu. Ina ragowar kuɗin? Sannan asibiti da aka je a samu Nazifi daktar waƙa mana, ba da su ake tafiya ba, da suka biru a Jogana, naira 500 500 aka je asibiti aka dinga raba, amma aka bidiyo aka zo aka sa kamar yayi wani abun kirki, saboda ya ɗauki Allah kamar ma za a yi masa ko ana yin fim da sunan yaudara ko sunan taimako. Wanda wannan mutumin ni ina mamaki da mutanen da suka yarda suke ɗaukansa suke yin mu'amala da shi. Na farko, duk mutumin da yake mu'amala da wannan mutumin, ana ma zargin cewar ko ana kai maka tallan daushen goro ko ana kai maka tallan namijin goro, a cikin biyu ana ɗaya. In dai an ganka kana murɗa da shi, shi sa muka ce mun daina murɗa da shi, saboda gudun kada mu ba ma cin goro kowane iri, ba ma cin namiji, ba ma tauna namijin goro, ba ma tauna macen goro, daushen goro. Da haka shi ya san me take nufi da waɗanda suke mu'amala da shi ko da waɗanda ake kananin yana iya kai musu waɗannan a goron da yake kai musu. Sannan na biyu, Naburiska, idan aka ce yau za mu fito mu gaya wa duniya waye shi, na rantse maka da girman Allah, wallahi tallahi in ka taɓa bin sa sallah ma sai ka sake, domin ko karatun Alƙur'ani in ka je ka ji yadda ake bin sallah, kai ka san wannan ba a je makaranta ba, ba a sami yanda aka san meye ma abin da ake nufi ayoyin makharijul huruf na Alƙur'ani ba. Wanda wannan mutumin shine wai har yau zai fito ya dinga gaya mutane cewar wai shi yana iya gadda, wai ko ya san gaskiya ko kuma a'a wai kishin Kano ne a gabansa. In kishin Kano ne a gabanka, me yasa aka taimaka yarinya da mara lafiya kuɗi naira sama da naira 500,000, ka je asibiti kai mata hoto, kai mata bidiyo, aka sa a Instagram da waye, aka ka ɗau naira 2,000 ka bata? Me yasa Da aka ɗauki kuɗi na challenge na waƙa naira miliyan 20 da za a tallata Dr. Nasiru Yusuf Gawuna aka baka, ni na dinga musu sulu tsakaninsa da Nazifi daktar waƙa har ƙarfe 3n dare, sai da ya fito da ni daga gidana na zo Audu Bako, na zauna na dinga musu sulu yadda za a sami masala akan wannan kuɗin.